محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
على سيدنا رسول الله نبينا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Kamar yadda aka sani, yau Juma'a muna cikin wata na Rabiul Awwal, wata mai girma, wata mai daraja, wanda insha Allah ran Lahadi za a yi zama kamar yadda aka sabawa na raya dare na haihuwa ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Yau kuma muna 13 ne ga watan Septemba shekara 2024 miladiya. A daidai wannan lokaci mukan karanta tarihi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba don komai ba sai don mu ƙara jin irin gwagwarmaya da suka yi, da irin yadda suka taimaki addinin musulunci, da yadda suka nuna soyayya ga manzon Allah, da yadda suka ba wa addinin gudunmawa har addinin ya zo mana. Wanda jin tarihin su zai sa mu gane addini ba wai ya zo ba ne haka kawai ana kwance. Zai sa mu ƙara haɗa kanmu, sannan mu rage gaba da ƙiyayya a tsakaninmu, domin addinin musulunci bai ginu akan haka ba. A yau alhamdulillah za mu karanta tarihin wani babban sahabi da ake kira Salmanul Farisi, ma'ana Salmanu mutumin ƙasar Farisa, wanda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannunsa akan Salmanu. Sai manzon Allah ya ce: "Law kana al-imanu bisarayya latanawalahu rijalun min ha'ula'i." Manzon Allah ce da a ce imani zai yi sama, ma'ana ya gudu ya bar duniya ya tafi can can ƙarƙashin sama, ya tafi sarayya, wata tauraruwa ce. Sai ce to da mutanen wannan mutanen na Salmanu sai sun je inda yake sun taho da shi. Ma'ana yana nufin mutanen Salmanu Farisi. Kaga wannan wani abu ne na hange irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan muka kalli abin da ke faruwa yanzu a duniyar musulunci sai mu ce sadaka Rasulullah. Domin shi Salman Farisi mutumin ƙasar Iran ne a yanzu, a wani gari Asbahan. Asbahan yana nan tsakanin Tehran da Shiraz, a wannan tsakanin a nan Asbahan to mutumin nan wajen ne. Yau idan muka kalli addini kallo na tsanaki, kallo na hankali, kallo na adalci, ba kallo na wane ba ɗan ƙungiyata ba ne, wane ba ɗan ɗariƙata ba ne, za mu ga babu waɗanda suke ɗabbaka addini a aikace, imani a bayyane irin mutanen Iran. Abinda kawai za ka iya cewa 'yan shi'a ne, don 'yan shi'a ne ba musulmi ba ne? Musulmi ne, sun yarda da Allah, sun yarda da manzon Allah, su zai fita shi'arsu. Amma dai abinda manzon Allah ya faɗa, idan muka kalla za mu ga a yanzu babu inda za ka ga ana wato ƙoƙarin taimakawa addini a zahiranci, mun ce a baɗini ba, irin wannan ƙasar. Saboda yau ita kaɗai ce ƙasar da kafirin duniya suke shakka ta, suke tsoronta. Ita kaɗai ce ƙasar da idan ana cutar wasu musulmi, in ta kai hari a wajen, kafirai za su tsorata, za su firgita. Amma yau duk ƙasashen Larabawa, tun daga inda aka haifi manzon Allah Makka, ko in ce Saudiya, har zuwa irin ƙasashen da suke kusa da ita, za ka samu duk sun zama 'yan amshin shatan Yahudawa da Nasara. Kuma dama annabi ya faɗa, ku dinga bin waɗannan mutane, za ku dinga bin su daki-daki. Law dakhalu kufra dubbin da dakhaltum, da za su shiga ramin damu sai kuma kun shiga kun bi su. Sadaka Rasulullah. Da kun ga abin da annabi ya faɗa akan waɗannan turawan, akan waɗannan farisawan ya tabbata. Abin da annabi ya faɗa a gaban sahabbai Larabawa shi ma gashi ya tabbata. Yau idan kana neman ƙasar da take bin Yahudu da Nasara sau da ƙafa, Ka ɗauki ƙasar Saudi Arabia, ko ka ƙi ko ka so ko ka yadda ko ka yadda, haka abin yake. Don ba za ka taɓa jin inda ake cutan musulmi ka ji Saudiya an ce ta shiga ta yi ruwa ta yi tsaki da makamanta, dukiyarta ta kai hari ba. Sannan duk inda ka ji an raba kan musulmi, duk inda ka ji ana kashe musulmi, duk inda ka ji ta ƙungiya da take ɓata wa musulmi suna, wallahi in ka je ka bi diddigi sai ka samu ta samo asali ne daga fahimta irin ta mutanen Saudiya. Wannan fa abin haka yake, ko a yadda ko ka a yadda. To magana ce ta manzon Allah ta tabbata, mu ma ba haka muka so ba, amma muna roƙon Allah, Allah ya ganar da su. Allah ya sa Larabawa su dawo asalin Larabawa irin na Madina, masoya manzon Allah. Allah kada ya sa su dawo irin asalin Larabawan Makka wanda suka kori manzon Allah daga garinsu. Wannan maganar manzon Allah sai akan Salman al-Farisi. Malam ya ce qissatuna hazihi hiya qissatu sa'i wara al-haqiqati al-bahis an Allah. Zamu kissa ne a bisa wanda yake tafiya yana neman gaskiya, wanda yake binciken ina zai samu addinin Allah na gaskiya. Shine Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yadda. Na kamala ya ce za mu bar Salman, fal natruk li Salman nafsihi al-majala liyarwiya lana hadasa qissatihi. Bari mu bar Salmanu ya mana bayani akan abin da ya faru. Uruhu biha amaku wa riwayatuhu laha adaqu wa asdaqu. Domin jin kissarsa daga gare shi za ta fi ba da ma'ana, kuma za a fi sauraron ta, kuma za ta fi zama mafi gaskiya da kuma tsayawa a saurara. Salmanu Allah ƙara masa ya ce kuntu fatan farisiyan min ahli Asbahan. Na kasance saurayi mutumin Farisa ɗan garin Asbahan. Wata alƙarya ce min ƙaryatin yuqalu laha Jayyan. Wata alƙarya ce wadda ake cewa Jayyan. To a cikin Jayyan a nan Asbahan take. Misali yanzu kamar ka ce Kano. To an ka zo Kano sai a ce to kana Ungogo local government ko kana Dala local government. To saka shi Salmanu mutumin Asbahan ne. Wa kana abiduhu qana alqaryati wa agna ahliha gina. Salmanu ya ce babana ya kasance yana daga cikin manya-manyan mutanen garin, sannan mai kuɗi ne, ma'ana mafi wadatarsu, wa alahum manzilatan, sannan maɗaukaki ne. Wa kuntu ahabba khalqillahi ilaihi munzu wulidtu. Salmanu ya ce ni kuma na kasance ni ne mafi soyuwa a cikin duk halittar Allah a gare shi, ma'ana ya fi ƙaunata, ya fi sona tunda aka haife ni. Summa ma zala hubbuhu li yashtaddu wa yazdadu ala al-ayyami hatta habasani fil baiti khashiyatan alayya. Salmanu ya ce babana yana so na so mai tsanani, kuma san nashi kullum yana ƙaruwa yake, kullum ƙaruwa yake, har dai ta kai ta kawo ya ga ba abin da zai bari ya tsare ni a gida. Ka san in kana abin da kake so to sai ka alkinta shi. Ya ce habasani, sai ya tsare ni fil baiti a gida, khashiyatan alayya kama tubisul fatayat, saboda jin tsoron kada wani abu ya same ni, kamar irin yadda ake ɓoye 'yan mata. Kana da 'ya'ya 'yan mata a gida, ai baka bari su fita ko baka son ka je sun je ko ina, an sa ido a kansu. Shi ko yaro namiji za a iya barin shi ya tafi ya je yawon bali, ya yawo yawace yawace da yara, in mai tafiya daji ne je daji, in mai tafiya bayan gari ne ya tafi ya je ya dawo. To mata fa su ana tsare su ne. To sai ce irin yadda ake tsare 'yan mata, ni ma haka babana yake tsare ni. Salmanu ya ce wa qad istahattu fil majusiyya hatta gadautu qayyaman nar allati kunna na'buduha wa unida bi amru idramiha hatta la takhbuwa sa'atan fi lailin aw naharin. Wasu mutanen Farisa a lokacin addinin su shine bautar wuta, wasu kuma suna bautar rana. To saboda an killace shi Salmanu ya zama ba shi da aiki sai hidima a cikin wannan harka ta addinin bautar wuta, ya ce sai da ya zama ni ne ma mai hura wutar, sannan kuma ni ne mai kula da ita ta yanda ba za ta mutu ba dare da rana, kullum ina hidimarta. Sai ce wa kana li abi dhai'atun azimatun tadirru alaina gallatan khasiratan wa kana abi yaqumu alaiha wa yajniya gallataha. Sai ce babana ya kasance yana da wata gona babba wanda yake zuwa gonar, a can yake wuni. Misali yana da kayan itatuwa da sauran abubuwa na amfani a gonar, in ya tashi dawowa sai ya hito mana da abubuwan amfaninta Ya kawo mana tsaraba misali gida. Kamar yanzu za ka ga idan mutum mai kuɗi ne ya gidan gona a bayan gari, za a ringa zuwa ana hutawa. To baban shi shi ma yana da irin wannan. Don haka wa fi zati marratin shagalahu an zahabi ila alqaryati shagilun. Wata rana sai babana, inji Salmanu, ya ce sai wani abu ya shagalar da shi a cikin wato gari wanda ba zai iya tafiya wannan gonar ba. Faƙala, sai babana ce, ya bunayya, ya kai ɗana, inni qad shugiltu ana dai'ati bima tara. To kana ganin dai yau ban samu zuwa gona ba saboda shagulgula sun hana ni kamar yadda ka gani. Sai ce amma fa zahab ilaiha wa tawalla al-yawma anni sha'anaha. A yau ina so ka je ka tafi gonar, ka je ka ringa duba min sha'aninta. Fa kharastu aqsudu dai'atana, na nufi wannan guri, wannan gona. Wa fi ma ana fi ba'd tariqi, ina cikin hanya, marartu bi kanisatin min kana'isin nasara, sai na wuce ta wata coci daga cikin cocinan kiristoci, nasara kenan. Fasami ita aswatahum fiha wa hum yusalluna, sai na jiyo sautin su suna yin sallah. In aka ce sallah, kamar suna yin addu'a kenan, suna yin irin abin da suke na addinin su. Falafata zalika ibtihahi, falafata zalikan tibahi. Saboda haka da ya ji haka sai ya ga hankalin shi ya tafi gurin. Lam akun a'rifu shay'an min amrin nasara, amma ya ce ni ba kasance na san komai daga al'amarin addinin nasara ba, aw amr ghairihim, ko kuma al'amarin wanin su ba, min ashabil adiyan, daga sauran addinai. Liduli ma hajabani abi anin nas fi baitina, saboda tsawon lokacin da na yi ina zaune a gida, saboda haka ban san me ke faruwa a kowane irin addini ba. Addinin ma na bauta wuta shi kaɗai na sani. Saboda haka da ya tafi haka, da ya tafi ya ji kiristoci suna wannan abubuwa na, sai na shiga cikinsu don in ji abin da suke aikatawa. Falamma ta'ammaltuhum a'jabatni salatuhum, da na shiga sai na kula, sai sallar su, mana addu'a su da bautar su sai ta burge ni. Wara gibtu fi dinihim, sai na ji ina kwaɗayin shiga addinin su. Wa qultu, sai na faɗa a raina, wallahi haza khairun min allazina hanu alaihi. Sai ce wallahi wannan ya fi alkhairi akan abin da muke yi na bautar wuta, inji Salmanu. Fa wallahi ma taraktuhum hatta garabati shamsu, yana nan a wannan coci yana ganin abin da suke yi har sai da rana ta faɗi. Walam azhab ila dai'ati abi summa inni sa'altuhum, ya ce ban je wannan wato gona ko masana'anta ta babana ba har sai da rana ta faɗi, sannan kuma sai na tambaye su, aina asalu hadha din, wannan addinin ina asalinsa? Ƙalu, suka ce mishi, fi biladi sham, a ƙasashen sham. In aka ce sham, wajejen Siriya kenan ko abin da ya tafi har wajen Palestine. Yace nan ne asalin addinin. Walamma aqbala al-layl, lokacin da dare ya tinkaro, uttu ila baitina falaqani abi yas'aluni amma sana'atu. Da dare ya tinkaro sai na koma gida. Da na koma gida sai babana ya tambaye ni me na aikata. Fa qultu, sai na ce da shi, ya abati, ya babana, inni marartu bi unasin yusalluna fi kanisatin, ni na samu waɗansu mutane na wuce ta gurinsu suna yin sallah ko suna yin bauta ko suna yin addu'a a cikin wata coci. Fa ajabani ma ra'aitu min dinihim, sai abin da na gani addinin su ya burge ni. Wa ma zirtu indahum hatta garabati shamsu, ina gurin su ban gushe ba har sai rana ta faɗi. Fazu ira abi mimma sana'atu wa qala ay bunayya laysa fi zalika ad-dinu khair. Nan da nan baban shi ya zabara, wato abin ya dake shi abin da ya faɗa. Sai ya ce mishi, kai ɗana, wannan addinin babu wani alkhairi a cikinsa. Sai dinuka wa dinu aba'ika khairun minhu, addininka da addinin iyayenka shi ya fi alkhairi daga wannan addinin da ka je ka gani suna yi da kiristanci. Qultu, sai ni kuma na ce, kalla wallahi inna dinahum la khairun min dinina. Kaga da zai fara jayayya kenan. Sai ce a'a, sai wallahi addinin su ya fi namu, saboda su bautar wuta suke su Salmanu, wannan kuma ya je ga suna yin wani abu wanda ya saba da irin nasa addini, ko ba komai shi addini dama samawi. Da ya faɗa haka, fa khafa abi mimma aqulu, sai baban shi ji tsoron abin da ya faɗa.
Wa khashiya an artadda an dini, sai ji tsoron kada ne radda na bar addinin bauta wuta in koma addinin su. Wa habasani bil baiti wa wada'a qaidan fi rijlayya. Da ya ga haka sai ya je kulle shi a gida, ya tsare shi, ya samo mari ya sa a kafa shi aka ɗaure shi. Ashe an daɗe ana sa mari, ba nan aka fara ba. Na aka sa shi a mari, ya ce walamma uti hatlil fursatu ba'astu ila nasara aqulu lahum. Lokacin da na samu wata fursa, na samu wata dama, sai na aika wannan kiristocin, nake ce musu: idza qadima alaikum rakabun yuridu zahaba ila biladi shami fa a'limuni. Sai idan kun samu mutanen da za su tafi Sham, tunda a can addinin Nasara yake yi, to ku sanar da ni. Ya aika musu. Fama huwa illa qalilun, ba a daɗe ba, hatta qadima alaihim rakbun muttajihun ila Sham fa akhbaruni bihi, fa hataltu ala qaidi hatta halaltuhu wa kharajtu ma'ahum mutakaffiyan hatta balagna bilad sham. Da aka bashi labari, sai ya silale ya cire wannan marin da aka ɗaure shi. An gane ko? Ya yi ƙoƙari ya bi hanyar da duk zai bi don ya gudu, ya je ya sami wa'annan mutanen a ɓoye, suka tafi ƙasar Sham tare da shi. Falamma nazalna fiha, da muka sauka a Sham, qultu: man afdalu rajulin min ahli hadha ad-din? Wane ne mafifici a cikin mutanen wannan addini? Ma'ana ina son in samu zawiyar wani babban shehi. An gane ko? Shine abin da yake nufi. Saboda haka ƙalu, sai aka ce mishi al-usqufu, ai ka je gurin usqufu ra'il kanisati, kamar shine wanda yake kula da coci gaba ɗaya. Kamar a ce a samu wani ainihin wato wani babban alaran ma zan ce ko a ce wani babban shehi wanda shi yake kula da wannan zawiyar ko kuma wannan wurin bautar gaba ɗaya. Sai ce fa ji'tuhu, sai je masa, fa qultu inni qad ragibtu fil nasraniyya, sai ina jin ina yin kwaɗayi a cikin addinin Nasara. Wa ahbabtu an alzamaka, ina son ilzimce ka, ma'ana in zauna tare da kai, wa akhdimaka, in hidimta maka, wa ta'allama minka, in koyi ilimi daga wajenka, wa usalliya ma'aka, in ga yin sallah, ina yin addu'a, ina yin bauta Allah tare da kai. Faqala, sai ce udkhul, ka shiga. Fadakhaltu, sai na shiga inda a wajensa, waja'altu akhdimuhu, na shiga da yi masa hidima. Summa ma labisu an arabtu anna rajula rajulu su'in. Yace ba daɗe ba sai na gane wannan mutumin mutumin banza ne. A duk gari ana ganin shi ne babban shehi ne, an gane ko? Shi ke kula da zawiyar, ko shi ke kula da ainihin masallacin, ko a ce wani babban ustazi ne, shine mai kula da masallacin, an gane? Duk abin da ka kwatanta. Sai ce amma da na zauna da shi sai na fahimci ba mutumin kirki ba ne. Faqad kana ya amuru atba'ahu bi sadaqati, kullum yana umartan mabiya an zo a ringa sadaka, a ringa sadaka, ana taimakon talakawa. Wa yuraggibuhum bi sawabiha, yana kwadaita masa ladan sadaka. Fa iza a'duhu, idan suka bashi min hada gare ta shay'an wani abu, liyunfiqahu fi sabilillah, dan ya ciyar da mutane fi sabilillah, akanazahu li nafsihi, sai zai taskance, sai ya ɓoye, sai sa account ɗinsa. An daɗe ana iskanci. Kaga wato an daɗe ana ci da addini ba. Kaga mutum a bakin Allah ne, wani yana maka wa'azi sai ka rantse da Allah kamar yana ya zauna da sahabbai, amma da zaka bi ta ƙarƙashin ƙasa ka ji irin tuwatuwar da yake. Wannan addinin kawai riga ce, an ɗauke shi ne a matsayin hanyar tuwatuwa. To shi ma wannan haka yake. Saboda haka abin da yake kenan. Sai ka cewa lam yu'lil fuqara wal masakin, baya ba wa talakawa da miskinai, hatta jama'a sab'a qilalin min az-zahabi, kai har sai da ya tara manya-manyan jakunkuna ko manya-manyan akwatuna ko ma dai mai ka masarta da qilal na ainihin azurfa da zinari. Fa abagatuhu bughdan shadidan, ai sai na ringa kinsa a raina, saboda me? Ni na fito ne dan neman Allah, dan neman addinin Allah, dan in bawata wa Allah. Na haɗu da mutumin da kowa ke ganin shi na Allah ne, amma na zauna da shi na ga ba Allah ya nufa ba, duniya kawai ya sa a gaba. Na haka sai ƙinsa a zuciyata. Sun ma bisa an mata, ba a daɗe ba shi ma sai ya mutu. Fajita ma'atin nasara da dafnihi, sai kiristoci suka taru dan a yi bikin binne shi. Fa qultu lahum, sai ce da su, Inna sahibakum kana rajula su'in, sai ce wannan mutumin naku ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Su ba sani ba. Ya amurukum bis sadaqati wa yuraggibukum fiha, yana umarta ku da sadaka, yana kwaditar da ku a cikin ta. Fa iza zi'tumuhu biha, in kuka zo mishi da sadaka, akana zaha li nafsihi, yana aktana zaha li nafsihi, yana tara ta ne ya taskance ta dan buƙatar kansa. Walam yu'dil masakina minha shay'an, baya ba wa miskinai komai daga cikin ta. Qalu, sai suka ce, min aina arafta zalika, ta yaya ka san haka? Qultu, sai na ce da su, ana adullukum ala kanzihi, zan nuna muku bankinsa ko taskarsa ko inda yake kaiwa banki yana tara dukiyarsa. Qalu na'am, dullana alaihi, suka ce bismillah, zai nuna mana. Fa araituhum mawdi'ahu, na nuna musu gurin da yake ɓoye kuɗi. Fastakharju minhu sab'a qilalin, suka fitar da jakunkuna guda bakwai, mamlu'atan zahaban wa fiddatan, a cike da zinari da azurfa. Falamma ra'auha, da suka ga wannan dukiya, qalu, suka ce wallahi la nadfinuhu, ba za mu binne shi ba. Da mun yi ne za mu yi biki, ai taru, ai hidima, ga babban waliyi ya mutu, to yanzu ba za mu yi ba. Sun masalabuhu, sai suka tsire shi, ma'ana aka sa wato ainihin itace aka gicciye shi, irin yadda ake gicciye irin kaga an sa an yi haka an yi haka na daure mutum kafafuwa, to haka suka mishi. Wa rajamuhu bil hijarati, suka ringa jifan shi duwatsu, duk gari aka taru. Allah ka tsare mu. Ka san ba mummunan abu irin mutum ƙarshen shi zama ba shi da kyau. Farko kai ya burge ka, tsakiya kai ya burge ka, ƙarshe ake so ya kyau. Farkon in yayi kyau, tsakiyar ta yi kyau, haka aka fi so, amma ƙarshen kuma ya zama ya fi kyau. Allah kai mana haka, albarkar manzo Allah. Sun ba innahu lam yabdi ghayru qalilun hatta nasabu rajulan akhara makanahu. Ba a daɗe ba bayan an gama da shi, sai aka sa wani mutum a matsayin na'ibinsa. Fala zimtuhu, shi ma Salmanu sai na lazimci shi, na zauna tare da shi. Falamma fama ra'aytu rajulan azhadu minhu fi dunya, sai ce wallahi ban taba ganin mutum mai gudun duniya irin wannan na'ibin nasa ba. Haka an sa mutumin kirki kenan. Wala argabu minhu fil akhirati, ban taba ganin mutum mai kwaɗayin lahira irin sa ba. Wala ada'aba minhu alal ibadati lailan wa nahara, sannan ban taba ganin mutumin da ya saba da ibada dare da rana, shi aikin sa kenan. Fa ahabbtuhu hubban jamman, na so so sosai. Wa aqamtu ma'ahu zamanan, na zauna tare da shi lokaci mai tsawo. Falamma hadaratul wafatu, yayin da mutuwa ta zo masa, qultu lahu, sai ce da shi, ya fulani, ya kai wani, ila man tusi bi wa ma'a man tansahuni an akuna min ba'dika, wa za ka yi min wasiya in tafi zuwa gurinsa, wa za ka haɗa ni da shi in zauna tare da shi bayan ka mutu? Faƙala aibu ne, sai ce ya kai ɗana, la a'lamu ahadan ala ma kuntu alaihi illa rajulan bil mawsim. Sai ce a nan garin ban ga wani mutum da yake kan addini irin inda nake kai ba, sai ka je Mausil, wani gari ne. Kamar misali a ce ya zo Kano ne, sai ce ai ba wani mutum da na sani mutumin kirki wanda ke addini daidai, babu shirme a ciki, babu shashanci a ciki, babu zagin mutane, babu cutar da mutane, ba bid'antar da mutane, addini irin yadda annabi ya zo da shi, misali kamar haka. Sai ce sai ka je wani, akwai wani shehi a Katsina misali, sai ce sai ka je Mausil, huwa fulanin, sai ce shine wani, lam yuharrif wa lam yubaddil. Sai na tafi wannan garin, na samu wannan mutumin da ya ban labarinsa. Falamma qadimtu alaihi, da na je gurinsa, qasastu alaihi khabari, na bashi labari na, wa qultu lahu inna fulanan, nace da shi wane, ausani inda mautihi, ya mun wasiya lokacin mutuwarsa, an alhaqa bika, in zo in sadu da kai, in haɗu da kai, wa akhbarin annaka mustamsikun bima kana alaihi min alhaqi, ya ban labarin kana riko da gaskiya kamar yadda shi ma ke kan gaskiya. Faƙala, sai ce aqim indi, to ka tsaya a wajena. Fa aqamtu indahu, na zauna a wajensa. Fa wajadtuhu ala khairi halin, na same shi ma mutumin kirki ne, a bisa hali mai kyau. Summa innahu lam yalbas an mata, ba daɗewa shi ma sai ya mutu. Falamma hadaratul wafatu, da mutuwa ta zo masa, qultu lahu, na ce da shi, ya fulani, ya kaiwa ne, laqad ja'aka min amrillahi ma tara, lamarin Allah ya zo maka kamar yadda kake gani, wa anta ta'lamu min amri ma ta'lamu, kai kuma gashi kana ganin lamarina abin da ka sani. Fa ila man tusi bihi, Zuwa ba za ka yi min wasici da shi ka tura ni gurinsa? Wa man ta'amurni bil lahaqi bihi, wa za ka haɗa ni in haɗa shi? Faqala, shi ma sai ce, ai bunai, ya kai ɗana, wallahi ma a'lamu anna rajulan ala misli ma kunna alaihi illa rajulan bi Nasibin. Babu wani mutum da na sani wanda ke kan abin da muke kai na gaskiya sai wani mutum a Nasibin, wa huwa fulani, sai ga masa sunan shi, ce wane ne. Sai ka falhaq bihi, ka je ka sadu da shi. Ina fata ana ganewa. Shi idan mutum yana son gaskiya, to abin da ya kamata ya fara sani shine ya san gaskiya. In ka san gaskiya, to a lokacin ne za ka san suwaye masu gaskiya. Amma idan ka ce masu gaskiya kake nema, to kowa zai zo ya ce maka shi mai gaskiya ne, sai ka rasa suwa za ka bi. Yanzu misali, sai ka ce kai kana son ka bi suwaye masu gaskiya a cikin addinin Musulunci. In ka je wurin yan izala, cewa za su ne masu gaskiya, ko ba ka bane? Su ce ma duk sauran yan bid'a ne. In ka je wurin yan shi'a, za su ce masu ne masu gaskiya, domin su suna kan koyarwar Ahlul Baiti. Balle kuma ka zo gurin mu yan dariƙa, ko ba haka ba? Sai ce mu ne masu gaskiya, don mu inda Annabi zo da addini haka muke, illa iyaka muna yin overtime, muna ƙara istighfari, muna salatin Annabi, muna hailala, duk kuma Annabi ne sai ka yi da yawa. Kaga mu haka za mu ce maka. To saka, amma idan kana son ka san iya gaskiya take, sai masu gaskiya, to ka fara sanin mecece gaskiyar. In ka san gaskiyar, to anan ne zaka gane su waye masu ita. To in kun kula, shi Salmanu gaskiyar ya sani, kuma gaskiyar yake nema. Dan haka da aka yi mishi, aka kai shi gurin wannan shehin na farko, da ya zauna da shi, ya kalli addininsa, sai ya gan shi ɗan cuwa-cuwa ne. Zai tara mutane, ce a yi sadaka, a yi kyauta, kawo hadiya, za a tara wa mutane, ga gidauniya za a raba wa marayu. Ko kun san akwai masallatan da har taro ake na gidauniyar marayu, ko wani malami ce gidauniyar marayu. An gane? In an tara da sai mutum zai ɓoye, sai ta bushasha. To tun da shi ya san gaskiya, sai gane wannan ba mutumin kirki ba ne. Kaga da a ce bai san gaskiya ba, to shi ma sai ya koyi da wannan shehin, sai ya zama irin shi. Wanda shi ne abin da ke faruwa yanzu. Sai ga mutum ya zauna a gidan wani malami ko wani ustazu ko wani shehi, amma sai ya ɗauki irin ɗabi'unsa, irin cuwa da ya ga ana yi, ita ma fa shi ita zai koya, ko ba haka bane? To amma da yake gaskiya ya sani, sai ce wannan ba mutumin kirki bane, ya tona mashi asiri. Amma yana zuwa gurin wani da ya gan shi da gudun duniya da kaza da ibada, sai ce to wannan shine mai gaskiya. Muna roƙon Allah ka ba mu ikon tsayawa akan gaskiya. Da haka shi ma wannan shehin nasa sai ce to ka je wani wuri, akwai wani malami a Nasibi ne, ka je ka same shi. Saboda haka sai ce sai na tafi. Bayan an binne wannan, an sa shi a kabarinsa, falamma guyyibar rajulu fi lahadihi, yayin da aka sa mutum a kabarinsa, lahibtu bi sahibi Nasibin, na je gurin wanda yake a Nasibin, wa akhbartuhu khabari, na bashi labari na, wa ma marani bihi sahibi, da abinda wannan bawan Allah ya umarce ni da shi. Faqala li, sai ce da shi, aqim inda na, ka zauna a wajen mu. Fa aqamtu indahu, na zauna a wajensa, fa wajadtuhu ala ma kana alaihi sahibahu min alkhair, na same shi yana kan abin da abokanansa guda biyu suke kai na alkhairi, shi ma mutumin kirki ne. Fa wallahi ma labisa an nazala bihi al-maut, sai shi ma wallahi bai daɗe ba mutuwa ta zo masa. Falamma hadaratul wafatu qultu lahu, da mutuwa ta zo masa sai na ce da shi, laqad arafta min amri ma arafta, hakika ka san abin da ka sani na al'amarina, fa ila man Tusi bihi, zuwa wa za ka yi min wasiya da shi? Ka san dai ni gaskiya na fito nema, kuma bautar Allah nake so na yi don mutu da imani. Da a cikin nema yake. Da ya gaya mashi haka, faƙala, sai ya ce, ai bunayi, kai ya kai ɗana, wallahi inni ma a'lamu ahadan baqiya ala amrina illa rajulan bi Amuriya. Babu wani mutum da na san da yake kan lamarinmu na gaskiya sai wani mutum a Amuriya. Kaga ana fasin ɗin shi ko daga wannan garin zuwa wannan garin. Duk kuma al'ada ta mutumin da yake neman Allah haka yake. Shi so yake ya samu mutumin kirki, mutumin Allah wanda zai kusanta shi da Allah. Saka fa aqamtu indahu, fa aqamtu inda rajulin kana wallahi ala hadi ashabihi wa qad tasabtu wa ana indahu baqaratin wa gunaymatin. Na zauna a gurinsa, Na ci gaba da karatu, ina masa hidima, kuma nake ɗan neman kuɗi, ina neman kasuwanci har na samu. Kaka zama kallan alal nasi. Summa ma labisa an nazala bihi ma nazala bi ashabi. Ba daɗe ba shi ma abinda wayancan abokan nasa ya same su, shi ma ya same shi. Ma'ana min amrillahi, daga lamarin Allah, mutuwa kenan. Falamma hadaratul wafatu qultu lahu, da mutuwa ta zo masa, shi ma sai na ce da shi, innaka ta'lamu min amri ma ta'lamu, hakika ka san abin da yake kai na al'amari na. Fa ila man tusi bi, zuwa ba za ka yi min wasiya da shi? Wa ma ta'amuruni an af'ala, me za ka umarce ni in aikata? Faqala, shi wannan mutumin na Amuriya sai ce, ya bunayya, ya kai ɗana, wallahi ma a'lamu anna hunaka ahadan minan nasi baqiya ala dhahril ardi. Yace wallahi ban san wani mutum da ya ragu a bayan ƙasa ba, mustamsikan bima kunna alaihi, wanda yake riko da abin da muka kasance akan shi na addinin Annabi Isa na gaskiya, babu shi. Tun fa wancan lokacin yace babu. Ina fata ana ganewa. Sai ce walakinahu qad azalla zamanun yakhruju fihi bi ardil arabi nabiyyun yub'asu bi dini. Sai ce amma hakika wani zamani ya zo wanda wani mutum a ƙasashen Larabawa zai fito da wani addini, addinin Annabi Ibrahim. Summa yuhajir min ardihi ila ardin, zai fita daga wato ƙasarsa zuwa wata ƙasa zati nakhalin baina kharrataini, wato ma'abociyar wato a ma'abociyar dabine, itacen dabino. Yana gaya wa manzan Allah, yana bashi labarin manzan Allah ne. Abin tambaya nan shine, wani mutum ba fa annabi bane, ba wahayi ake masa ba, ya kai san haka? Shi yasa za ku gane cewa in kun ce akwai waliyai, to wayannan waliyai kenan. In dai mutum ya tsaya, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, in dai ka tsaya kan hanyar Allah ta gaskiya, kai ijtihadi, ka bi Allah da gaske, Allah zai shirye da kai hanyoyinsa, kuma Allah zai ringa nuna maka abubuwan mamakinsa. Tun da zai aka yi ya san akwai addinin da zai bayyana a cikin Larabawa, kuma addinin Annabi Ibrahim, kuma zai yi hijira, zai tafi wani gari wanda yake da yawan dabinai. Kaga Allah ne sanar da shi, ba kuma wahayi aka yi masa ba. Na haka waliyan Allah, Allah yana sanar da su abubuwa tsakanin shi da su. Shi yasa mu in aka ce wannan waliyin Allah ne, mun yadda, mun sallama. Sai ya ce mishi walahu alamatun la takfa, yana da alamomi wanda ba sa ɓuya. Fa huwa ya'kulu hadiyya, yana cin kyauta, wala ya'kulu sadaqata, baya cin sadaka. Wa baina katifaihi hatimun nubuwati, a tsakanin kafaɗarsa guda biyu akwai hatimin annabta. Fa in istadata an talhaqa bi tilkal biladi fa fa'al, in zaka iya samun iko ka je wannan garin, to bismillah. Kaga ya gaya musu ya babu wani kuma kirista da yake kan addinin gaskiya. Saboda haka yana jin haka, sama wafahu da ajalu, sai shi ma ya rasu. Fa makastu ba'adahu bi Amuriya zamanan, na ɗan zauna a wannan garin Amuriya ɗin wani ɗan lokaci, ila an marra biha nafarun min tujjaril arabi min ƙabilati Kalbin, har lokacin da wasu 'yan kasuwar Larabawa suka zo wannan garin na Amuriya, 'yan ƙabilar Kalbin. Da naga sun zo, sai na tuna da magana wancan shehin nawa da ya ce annabi zai bayyana a Larabawa, addinin Annabi Ibrahim, kuma zai hijira zuwa wani gari mai dabinai. Dan haka kawai ina jin haka na ce to bari in tafi gurin su. Fa qultu lahum, na je gurin su na ce musu, in hamaltumuni ma'akum ila ardil arabi a'taitukum baqarati hazihi wa gunaymati. Idan kuka ɗauke ni kuka kai ni wannan gari naku na Larabawa, wayannan shanun da wayannan dabbobin duk zan baku. Shi mai neman gaskiya dukiya ba ta gabansa. Mai neman Allah ba abin da yake nema sai ya zai ya sadu da Allah ɗin. Faƙalu, sai suka ce, na'am, na hamiluka, mu za mu tafi da kai. Fa ɗaituhum iyaha, sai ba su wannan dabbobin nasu, wa hamaluni ma'ahum, suka tafi da ni, hatta iza balagna Wadi Qura, har sai da muka je Wadi Qura, wani gari ne tsakanin Sham da Madina, amma ya fi kusa da Madina, shine Wadi Qura. Suna zuwa wannan gurin, ashe ya haɗu da 'yan damfara. An daɗe ana iskanci a duniya.
Saka suna zuwa wannan gurin, in ji Salman al-Farisi, sai ce gadaru bi wa ba'uni li rajulin min al-yahudi. Shikenan sai suka yi min, wato suka saba min alƙawari, suka samu ni ba Yahudi suka siyar da ni a matsayin bawa. Ya ba su fashani, ya ba su dabbobin, kawai abin da ke so su kai shi garin da na Larabawa. Amma da yake yan 419 ne, wani abin da ya ba su bai ishe su ba, shi ma suka sai da shi, suka karɓi kuɗin suka ƙara. Shi yasa mai neman duniya ba abin da za ka ba shi ya ƙoshi. An gane? Shi yasa ga masu mulkin nan kaga kullum ɗiba suke, ɗiba suke, ɗiba suke, amma ba sa ƙoshi. Amma ka rasa me za su yi da kuɗin. Abin ma akwai rashin hankali a ciki. To duk mai neman duniya haka yake, kowane ne. Sai dai fatan Allah ka tsare mu. Saka bayan sun siyar da shi ga Bayahude, halta haqtu bi khidmatihi, ya kai ni gidansa na ci gaba da yi masa hidima. Summa ma labisa an zarahu Ibnu ammin lahu min Bani Quraizata. Sai wani ɗan uwan babansa ya zo ya ziyarci wannan Bayahudan da nake gurinsa a matsayin bawa daga Bani Quraiza. Ko ya san Bani Quraiza mutanen Madina kenan. Fashtara ni minhu, ya siyar da ni, wa naqalani ma'ahu ila Yasriba, shi kuma sai tafi da ni zuwa Yasriba. Ina ne Yasriba? Madina manzon Allah. Kaga da yake Allah ya nufa, gashi an sai da shi, amma kuma sai aka kai shi Madina.
Shi ya gudun sai ya da shi.
Eh, sai da shi. Wanda ya siye shi kuma sai kai shi Madina. Shi yasa ake son kawai ka nufi Allah. In ka nufi Allah, idan mutum ne zai ma mugunta, sai kai ka inda arzikinka yake. Ba haka ake yi ba? Allah ya rufe asiri. Saka sai wannan mutum ba Yahudan da ya siya da shi sai kawai ya kai shi Madina. Shi kuma da kai shi Madina ya ce fara'aitin nakhala allazi zakarahu li sahibi bi Amuriya. A'a, sai na ga dabinan da wannan malamin ya gaya min. Lakinnani lam asma'a lahu bi zikrin min shirali bima wa arabtul madinata bil wasfi allazina ataha bihi. Sai na gane Madina saboda siffanta min da ya da ita, ya gaya min kamanninta. Fa aqamtu biha ma'ahu, na zauna a Madina tare da wannan wanda ya siye ni. Sai ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hina izin yad'u qaumahu fi Makkata. A wannan lokacin annabi yana kiran mutane a Makka. Lakinnani lan aslam asma'a lahu bi zikrin lin shigali bima yujibuhu alayya riqu. Amma ban samu labarinsa ba saboda na shagala da abin da nake na bauta. Summa ma labisa an hajara rasulu sallallahu alaihi wasallam ila Yasriba. Ba daɗe ba annabi ya hijira zuwa Madina. Fa wallahi inni laqiya ra'asi nakhalatin li sayyidi a'malu fiha ba'd al-amal. Sai ce wallahi wata rana inni la fi ra'asi nakhalatin, ina kan wata itaciyar dabino, li sayyidi, ta shugabana wanda nake wa aiki. A amalu fiha ba'd al-amali, ina mishi wasu ayyuka a kanta. Wa sayyidi jalisun tahtaha, shugabana yana zaune a ƙarƙashin ta, ina ta aiki a matsayin bawa. Iza qabala alaihi Ibnu ammin lahu, sai ga wani dan amminsa ya zo, wa qala lahu, sai ce da shi qatalallahu Bani Qailata. Ai Bani Qailata kaman qatalallahu kamar wata kalma ce a hadisi a ce qatalallahu Yahuda, Allah ya la'anci Yahudawa. To kalma ce kamar ta wato nisantawa. Sai ke gaya mashi qatalallahu Bani Qailata, mutanen Qailata, wallahi innahum al'ana lamujtami'una bi Quba'a, suna nan a yanzu sun haɗu a Quba, ala rajulin qadima alaihim, a bisa wani mutum da ya zo gurin su min Makkata, daga Makka, ya zama annahu nabiyyun, yana rai cewa shi annabi ne. Ita Quba wata rijiya ce, ina fata ana ganewa. Su kuma Banu Qailata da ake magana su ne Ausu da Khazraj. Mun sa akwai kabila Ausu, akwai Khazraj, Larabawa ne yan Madina. Akwai kuma Bani Quraiza da Banu Qainuqa, su kuma Yahudawa ne, kabilu guda biyu, su kuma mutanen duk a Madina suke. To sai yake bashi labarin wani mutum da yake raya cewa shi annabi ne ya sauka a Quba, a wata rijiya kenan. Yake bashi labari. Fama in sami'tu maqalatahu hatta massani ma yushbiruhuma. Yace ina jin magana sa, ni ina sama fa ina aiki. Amma sai na ji maganar wannan mutum yana bada labarin wani annabi ya bayyana yana guri kaza. Yace kawai nan take sai ji wani abu ya lulluɓe ni kamar zazzaɓi. Ina makyarketa. Waɗaraktu ittiraban shadidan hatta khashitu an asqudu ala sayyidi. Ina ta makyarketa Har sai da na kusa in faɗo daga sama, in faɗo kan shugaban nawa. Wa badartu ila nuzuli, ne gaggawa na sakko anin nakhalati, daga kan itaciyar dabina. Waja'altu aqulu lirrajuli, nake tambayar wannan mutum, ma za ta qulu, me kake faɗa ne? A id alayya khabara, ka ƙara maimaita min labarin. Saboda me? Kaga shi yana da masaniya, wancan waliyin ya gaya mishi, ko ba ka ba ne? Wannan shehin da ya rabu da shi na ƙarshe. Faga diba sayyidi, sai shi wannan shugaban na sai ya fushi, wala kama ni la kamatan shi ne make ni. Wa qala li, sai da ni, malaka wali haza, me hada ka da wannan magana? Kana bawa kana magana wani annabi, me hada ka? Ka je ka cigaba da bautarka. Ud ila ma kunta fi min amal, ka je ka koma ka cigaba da aikinka. Ka san shi bawa ba shi da yanci. Shikenan, wala ma kana masa'u, bayan yamma ta yi, na gama hidimar shugabana, to ina da dama da zan dan fita yawo. Sai ce akhastu shay'an min tamrin, sai na riƙe wani abu daga dabino, kuntu jama'atu, wannan tattara shi, wata wajjahatu bihi ila haisu yanzilu rasul, sai na fuskanci inda aka ce annabi ya sauka. Fadakhaltu alaihi, naje gurin sauƙutu da wani ce da shi, innahu qad balagani annaka rajulun salihun, hakika labari ya isa min cewa kai mutumin kirki ne. Wama aka ashabun laka guraba'un, kana tare da abokanka, ma'ana sahabbai wanda kuke baki, zawu hajatin guraba'un zawu, sanan ma'abota buƙata, ma'ana talakawa mabukata. Dan haka wa hadha shay'un kana indi, wannan wani abu ne da nake da shi, lissadaqati, na sadaka. Saboda haka fara aitukum a haqqu bihi min ghairikum, ina ganin kun fi cancanta da shi da in ba wa'insu. Sun maƙarrabtuhu ilaihi, sai na kusanta shi zuwa gare shi, ma'ana dabina. Yace ga sadaka na kawo muku, ina ganin kuna da buƙata tun daga mabukata sahabbanka. Faqala li ashabihi, sai manzo ce wa sahabbansa, kulu, ku karɓa ku ci. Wa amsaka yadahu, sannan sai kame hannunsa bai karɓa ba. Falami akwai kuma bai ci ba. Fa qultu fi nafsi, Salman ce sai na faɗa a raina, hazihi wahidatun, na ga alama ɗaya. Dama alama nawa ya faɗa mishi? Alama uku ko? To ya ce na ga ɗaya. Yace sun man saraftu, sai na juya, wa akastu ajma'u ba'd tamri, na ƙara tara wani dabina. Falamma tahawwala rasul sallama min quba'an ila al-madinati, yayin da manzo sallama ya bar Quba ya ƙara so Madina, dama manzo ya tsaya a Quba ne yan kwanaki kaɗan har ya sallar juma'a farko a masallacin Quba. Yana nan ana zuwa ziyarar sa aka je Madina ko? To bayan annabi ya bar Quba ya tafi Madina, Salmanu ya ƙara samun wani dabina, sai tafi gurin manzon Allah. Fa qultu lahu, sai ce da shi, inni ra'aytuka la ta'kulu sadaqata, na ganka baka cin sadaka, na kai maran nan baka ci ba. Sai ce wa hazihi hadiyatun akramtuka biha, to ga hadiyya ta girmamawa na zo maka da ita. Sai annabi ya karɓa, fa akala minha, sai ya ci, wa amara ashabahu fa akalu ma'ahu, shi ma sahabban sai musu umarni suka ci. Fa qultu fi nafsi, na faɗa a raina, hazihi thaniya, na ga alama ta biyu. Saura ta nawa? Saura ta uku. Sai ce sun maji ita rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa bi baqi ila garqadi, sai na ƙara zuwa gurin manzon Allah karo na uku, yana baqi'a, wannan gurin da ake binne sahabbai. Haisu kana yuwari ahada ashabihi fara'aituhu jalisan wa alaihi shamlatan, inda ake binne wani daga cikin sahabbansa da ya rasu. Mun san da manzon Allah sallama je Madina, akwai Usman bin Maz'un, shine farkon wanda ya fara wafati a Madina. An gane ko? To wannan dai ba ambaci shi ba ne ko ba shi ba ne, amma dai annabi yana baqi'a, Salman ya same shi a zaune, wa alaihi shamlatani, yana da wato kwarjalla guda biyu. Kun san mutanen sahabbai a zamanin su ba riga irin wanda ake dinkawa, ba wando irin wannan wanda ake sawa, sai dai a ɗaura kamar zani yadda mata suke yi, sai a kamo tsakiyar, sai a jawo, sai a sa a nan, sai zama kamar wando. Shi yasa an kai wannan bayan da za a yi ya kai ƙasa, dole sai dai zama ƙasa da gwiwa kaɗan. An gane? To shine mutanen suke cewa wai kai ma za ka sa wando sai ka yanke shi ya dawo rabin gwiwa. A'a, ba haka ba ne. Shi abin da ake so in ka sa wandonka, kai ya ja ƙasa, kai ya wuce irin sawu. Saboda manzo Allah sallama kammalalle ne, mai kamala ne. Idan ka kalli wanda ya sa wando ya kai idan sawu daidai wa daida, baya jan ƙasa. Ka kalli wanda ya dangale wando rabin sawu, ka kalli tsakaninka da Allah, wanne ya fi kamala? Wanne ya fi kyau? Wanne ya fi burgewa? Wanne ya fi zama ɗan birni?
To ba a kwatanta manzon Allah da duk wani abu da ba shi da kamala. Eh, manzala ɗin binni ne cikakke, ya iya kwalliya, ya iya ado. Shi sa zaka yanzu su ma masu wannan magana da yawa sun daina. Eh, da yawa karatu ya sa sun gano ba wai wannan rabin ƙwaurin shine abin da ake nufi ba. A'a, kawai dai kakka bari tufafin ka ya ja ƙasa, dan hadisi ya tabbata daga manzo Allah, haramun ne mutum ya dinga barin shi yana jan ƙasa. Amma akwai sai na Abubakar ya taɓa zuwa da tufafi yana jan ƙasa. Manzo Allah ya gani, aka ce ai gashi gashi, ce a ai ba yana haka dan girman kai ba ne, ko dan isa, ko dan izza, ko dan almubazzaranci. Ina fata ana ganewa. Saboda haka annabi yana tare da farjalla guda biyu. Fasallamtu alaihi, sallama alaihi, sai sallama a gare shi. Sun mastadartu anzuru ila zaharihi, sai na tsaya ina kallon bayansa. La'alli ara al-khatim allazi wasafahu li sahibi fi amuriya, ina son ga hatimin da wannan abokin nawa ya ban labari cewa akwai hatimi a tsakanin kafaɗin manzon Allah. Falamma ra'anin nabiyyu anzur ila zaharihi Arafa garadi. Lokacin da manzo Allah yana kallon bayansa, sai ya gane abin da nake nufi. A wata ruwa aka ce sai kalli Salman ya ce, kana son ka gani ne? Basirin bisirar gaibi, ya san me yake nufi. Yace kana so ka gani ne? Aka ce falan ma fa'al qarida ahu, sai annabi ya saki mayafansa an zahari daga bayansa. Fa nazartu, sai na kalli wannan hatim, fara aitul khatima, na ga wannan hatimin, fa arabtuhu, na gane shine dai manzon Allah. Fas fankababtu alaihi wa qabbilhu wa abki. Ai sai rungume manzon Allah yana kuka saboda shauƙi da soyayya. Mun san in ka ga abin da kake nema sai kuka, kuma kukan ba za ka san lokacin da za ka yi shi ba. Kamar mutumin da yake zuwa raular manzon Allah, in ka shiga raula saboda soyayya, ba wai kai ne za ka yi kukan ba, kawai sai dai ka ji kukan yana zuwa da kanshi. Ai duk gasu Alaji sun je sun ji. Yasa in mutum ya je kullum burin shi ya koma. Ga Alaji nan aka makalla, na san bana ma ana shiri. Allah ya maida mu. To shi ma shauƙin annabi ya rungume annabi yana kuka. Faqala rasulullahi ma khabaruka, annabi ce me labarinka? Faqasastu alaihi qissati, sai na bashi labari na gaba ɗaya. Fa ujiba biha, aka mamaki da ita. Wasarrahu an yasma'aha ashabuhu minni, sai so sahabbansa su ji daga gare ni. Fa asma'atuhum iyaha, na ji yadda su kissata, na ba su labari. Fa ajibu minha ashadal ajib, suka yi mamaki. Wasarru biha azama sururi, suka yi ainihin matuƙar farin ciki. Aka ce a nan ne aka tambayi Salmanu, ya sunanka? Sai ce Salmanu. Ibn man, ɗanwa? Sai ce ibn al-islami, ɗan musulunci. Sai na Umar ya fashi da kuka, ya ce ga ko ni ya musulunta yau, amma ya fi mu, saboda ni suna Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, amma shi ya ce Salmanu ɗan musulunci. Na haka da ya musulunta, manzala bisa al'adarsa, idan wannan mutumin Madina ne sai ya haɗa ka da mutumin Makka, sai ku zama abokai. To sai sahabbai kowa yake rububin a haɗa shi da Salmanu ya zama abokinsa kowa. Sai annabi ya ce a ku dakata, Salmanu minna Ahlul Baiti. Eh, Salmanu ahlul baitin mu ne, mu namu ne wannan. Ka la ilaha illallah, Allah saka annabi da alkhairi. To wannan fa shine Salman al-Farisi, shine wanda wannan bai Yahudan da ya ga ya musulunta ya matsa sai ya zo gurin manzon Allah, sai ce kai, in kana son baka ka musulunci, ga dabino ka je ka shuka min a gona ta kaza, in ya fito ya girma na ci ƴaƴan, zan baka ka je ka yi musuluncin ka. Salman ya ɗauko dabinon yana kuka ya zo gurin manzon Allah, ya zo inda za a share ma hawaye. Annabi ya ce kawo, da ya kawo sai mu je gonar. Ana zuwa gonar, yana haƙa rami, annabi yana sa dabinon, yana shukawa, yana takewa, yana aka shuke gonar gaba ɗaya. Annabi bai bar gonar ba har dabinon ya kumburo, har ya fara tsirowa. A taƙaice a wannan shekarar, shekara ta zagayo, dabinon ya girma, ya yi fure, ya yi ‘ya'ya, ya ɗebo ‘ya'yan ya kai ba Yahudan, ya ce sai me? Dole ya ‘yanta shi. Shi ne Aisha yake cewa fa'utika Salmanu bi shauƙi habibina ko wala tatanaha law mala'atul mujallada. An yanta Salman al-Farisi saboda shauƙin manzon Allah.
To shine sai malam yace fa salamun ala Salman al-Farisi. Aminci ya tabbata ga Salman al-Farisi yawma qama yabhasu an al-haqqi fi kulli makan, lokacin da ya tashi yana bincike akan gaskiya a kowane guri. Wa salamun ala Salman al-Farisi yawma Arafa al-haqqa fa amana bihi aw sakal imani. Aminci ya tabbata ga Salman al-Farisi lokacin da ya san gaskiya, ya yi imani da gaskiya, mafi girman imani, mafi amincewar imani. Wa salamun alaihi yawma mata wa yawma yub'asu hayyan. Amince tabbata a gare shi ran da ya mutu da ran da za a tashe shi. Kuma Allah ka ba mu albarkacin su, Allah ka ba mu imani irin nasu, Allah ƙara wa annabi daraja. Alhamdulillah. A ta salatul fati.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.